Na wanda yake bai da ilimin wannan abun, ko yan bokon da aka tare da kai, Your Excellency, wanda bai karanci abu kan kai shi wurin, dan saboda faqidu shi labi, wanda bai da bai ba da shi. Amma dai abin da shi hukuncin Allah, muna roƙon mai girma gwamna ya bar ƙofa tsakani ne da malamai, su kuma malamai su ji tsoron Allah. Abin da duk aka yi, kamar da gwamna kake cewa, in aka zo abu ka ce tsakaninka da Allah, duk abin da aka baka nasiha kan shi za ka bayyana abin da kake gani kai wanda ya sa kai wannan abu. Idan naka yahi to a karɓe shi, in na malamai yafi za ka karɓe shi kuma kayan rantsuwa da Allah. To da haka nan ka zo kai ga niyyar ka faɗi, amma a ba wasu dama suna faɗin maganganu wanda bai dace ba ga addinin Musulunci. Duk yaron da ya rena babba ba musulmi ba ne. Laisa minna man lam yuqil kabir wa rahim sagir. Duk yaron da ya babba, malamai tsarin mutum ne, an haihe ka kila ma ai kaka kai kaka da mutum, ka zo gidan rediyo kana zagin malamai kan ni kuma wanda yake riga kuma ba dan kai gwamna ba, Excellency, mutum bai san wallahi zagin malamai cikin gidan rediyo a ƙyale shi. To amma an ce da bakin ka, kuma na tabbatar da insha Allah ba ka cewa wani ta gidan rediyo ka ce malamai kaza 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 kaza, ba haka ba ne. Dan haka maza Allah ce duk ƙaramin da bai ganin girman babba ba namu ba ne, babban da bai tausan na ƙasa ba namu ba ne. Da ko ya Excellency, Allah ya ce duk wanda ya bar wani abu na shari'a na hukuncin Allah da gangan kafiri ne. Magana guda ko lakumul kafirun. Ya dawo ya ce duk wanda ya bar hukuncin Allah guda fa ka batu ko lakumul zalimu, sun zama azzaluman kansu. Your Excellency, cikin shekara 24 babu gwamnan da ya katsalan da hili ga harkar shari'a, babu shi wallahi, ni dai ban san shi ba. Amma abin da suka bayyana kuma ruwan su da Allah. Amma dai hili a kama mutum ya yi wata ɓanna ya zo ya ce launi a bari, har 'ya'yansu mukan ta gidajensu mu ce mun kamo su wurin rawa su ba mu ɗin na mutum hukunta su da sauran abubuwa. Su da haka an zo ga Yarima, an zo ga Abdulazizi, ba an zo ga Mamuda Abdulazizi, Bello Matawalle, sai zamanin ka za a zo a ce a yi malamai kaza kurma shari'a kaza. Ba mai hana kai gyara dan kai gyara Allah ya kawo ka, amma gyaran nan kada a ba Allah ka abu manzo Allah. To in ku ba za a musu, to ka a bar waɗanda sun san me Allah ya ce, mai annabi Allah ya ce. Muna maka fata alkhairi, muna fatan cewa niyyar da ka zo ta alkhairi Allah ya cika maka ita. Allah zama jagoran ka, Allah maka da dubaraka, Allah kawo maka adilai masu ƙaunarka, masu ƙaunar jiha, masu ƙaunar gaban ka, su kewaye ka, masu gaya ma gaskiya. Kai ko Allah baka iko amsa gaskiya. Wani ya tashi ya sai na murnar Khaddabi, ka ji tsoron Allah. Ya ce gaskiya ne, in ba ku ce mun haka ba ku da alkhairi, mu kuma in ba mu asa ba mu da alkhairi. Da haka Allah ba mutane ikon ce ma ka ji tsoron Allah, kai kuma Allah ba ka ikon aje son zuciya da aje duk wani gane gane da kake. Your Excellency, lokaci zai zo za ka buƙaci a baka sakan guda ka ce la ilaha illallah, Allah ba zai baka ba. Kuma duk wanda ya sa ka ga hanyar banna, wallahi lahira ko ganin shi ba kai, iyakar ka sai Allah sai aikinka. Da haka nan ka ji tsoron Allah, kai kaɗai za a sa kabarinka. Duk wanda zai zo son zuciya, ka san cewa son zuciya ne, kuma ba taimakon ka zai ba. Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah ba mu zaman lafiya. Kudirin da kake da shi Allah ya tabbatar da shi, kuma Allah ya maka jagora abin da ma baka zata ba cikin samun nasara. Allah za mu tattalin arzikin mu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara nasara ga shari'a Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.